Kuma yana shehin malami mai tafsiri kusan shekara 30 kenan. Tun daga wannan lokaci muka zamto kusa da juna, kuma da ya zamto ya ƙaura daga garin Madaki ya yi gudun hijira zuwa garin Bauchi, sai ya zamto da ya zo garin cikin waɗanda suke kusa da shi na abokantakar kulla ɗaki da kuma tattaunawa, in ban zamto cikin sahu na farko ba, bayan da za a saka na sahu na biyu. Shi ya saka ba ma auren mahaifiyarta ba, dukkan auren da da ya guda uku ba wanda ba a gabana aka ɗaura ba. Saboda haka na gode ƙwarai da gaske da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na ji bari faɗa muku wani abin da ya fi mun daɗi. Yana daga cikin abin da na ji daɗinsa na karramawa da wannan bawan Allah ne ya bin akan wannan aure, lokacin da yaron yake neman yarinyar, cikin waɗanda aka tura aka gaishe su don a gaishe a sa masa albarka, amma amince da shi akwai ni. Saboda haka ba wai kawai ɗaurin aure muka zo ba. Na ji daɗi da na ga matasan a da dandazansu a wannan masallaci, kuma da duba sai na ga kusan kaso mafi yawa, ko ma in ce biyu cikin uku na waɗanda nake iya hanga a gabana, ba su da hula, wanda saƙon da suke isar min taka shi ne cewa matasa ne. Dan yanzu bayan da za a yi a shekarar farko da aka yi hutu sai ba mu dawo Najeriya ba, sai muka je inda yake dan mu koyi karatun addini da kuma daura. Sai na ga Malam Usaimin yana yawo kafarsa ba ta tafi. In ce masa, "Me yasa ya shek?" Sai ya ce mun kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamshi hafiyan wa munta'ila. Wato abin da ya zo zuciyata in ce wa ‘yan uwa na samari, duk da cewa nema ina cikin su har yanzu ban fita cikin martabar mai samartaka ba, domin har yanzu ban haura wa 50 ba. Saboda haka ina nan a matsayin saurayi daren dam, sai dai kawai ba a ce jiki ya ɗan fara jikkata saboda ɗawainiya, amma in ba haka ba a shekaru kusa da ku nake. Bayan Allah, ni almajirin ilimi, da abin da ya kawo da garin nan neman ilimi. Na baro ƙauyenmu da akwatina, har yanzu na kallon sa ja, na zo na ajiye shi a unguwar Babba, na kuma fara karatu a makarantar da ake ce mata a lokacin School of General Studies, wacce daga baya ta rikide ta koma Sahib, sananniya a gare ku. Har Allah madaukakin sarki ya rubuta yau gashi ni ma ina wa'azi. Amma ni nasiha ta gare ku, yadda na ga tafiyar samartaka take da yadda yanzu na ga al'amura suna nema su koma, ina gudun kada a ƙarshe-ƙarshen rayuwar matasa su yi da na sani cewa da sun yi wa kansu tanadi tun lokacin da ya kamata su yi wa kansu tanadi. Wannan marhala ko matsayi da kuke ciki da samartaka, wacce Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wani ɓangare ne da zaka iya cewa na hauka, ba wai hauka ta dukan mutane ba, amma yanayi ne da ke sa mutum ya ji cewa kowane abu babu abin da ya fi ƙarfinsa, babu abin da ke ba shi tsoro, kowane abu shirye yake ya tinkare shi. Shi yasa kaga akan wannan mataki Alƙur'ani idan ya ga an yi wani fito na fito, ko ya ba da labarin wani irin tinkarar wato ƙalubale da wasu suka yi, sai ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Arama dan bannan nan kaɗan.
Innahum fityatun, samari ne su. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba ma wannan wato mataki matsayi, har ma yakan ware su da zancewar lokaci. Shi ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasri wa ahsanu lilfarji, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wani malami yana cewa wa man fatahu at-ta'lim waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Duk wanda lokacin samartakarsa ta wuce masa bai tsaya yayi karatu ba, in ka biyo ta bayansa ce masa Allahu akbar sau huɗu, irin kabarbarin da ake yi mawa in za a sallace shi. Ya riga ya mutu don ya bari damarsa ta wuce. Musamman bayan Allah a wannan lokaci na social media, lokaci na internet, lokaci na Sheikh Google, ga kuma uwa uba yau ga AI, wanda waɗannan technology dama kusan definition na technology shine wasu wato dabaru da hanyoyi da ɗan adam ke sama wa kansa don warware matsalolinsa a cikin gaggawa. Shine definition na me? Na technology. Ba wai waɗannan na'urori da muke gani ba. Waɗannan na'urori kawai wani ɓangare ne na technology. To amma yau abin da aka shiga zuwa gare shi shine abin da kiransa destructive me technology. Technology wanda duniyar da ba ta san Allah ba, ba ta yadda da Allah ba, take wato yi mana ƙyashi na irin kyawawan ɗabi'u da halayya da nagarta da abubuwa waɗanda suke masu ban sha'awa a mu'amala da ɗabi'un musulmai, suke neman sai sun rikita mana mun koma kamar su, sun zamto mun zamto ɗaya. Dama Ƙur'ani ya ba mu labarin cewa waddu law
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Manufar waɗa duniyar yau shine mu zama arna. Shi ya saka tun da aka fara da ‘yanci daban-daban, ‘yancin faɗin albarkacin baki, ‘yancin addini, ‘yancin wane ne, ‘yancin right of dignity, personal liberty, right of what, shikenan sai aka mai da kowa kamar dabba. To ni duk ba nan nake so magana ba, dan ni ba masanin technology ba ne ba, ba masanin sociology ba ne ba, ba masanin halin ɗan adam ba ne ba, amma ni ɗalibin ilimi ne. Ni abin da ya fi damuna shine hanyar da ake neman ilimi, wanda ba za a taɓa samun ilimi ba sai an bi wannan hanyar, sai na gaba ɗaya jama'a suke ta, musamman 'yan uwana ɗalibai. Kun ga dai yanzu zaurukan ilimi da ake da su, waɗanda ake zuwa a ɗauki karatu a cikinsu, wanda mu a cikin irin wannan zaurukan muka ɗauka, wanda kuma malamanmu suke ganin cewa mu ɗin ma mun fara sakwarkwacewa, yau kusan babu ruwan kowa da irin wannan zaurukan. Mafiya yawan mutane karatun suna yin su a wayarsa ne, suna yi ne ta hanyar Google, ta hanyar AI. A'a, Malam Imamu Zannuji a cikin littafin Ta'alimul Muta'allimi ala Tariqit Ta'allum, littafin da da in ka je za ka yi karatu shine farkon abin da ake sa ka fara koya don ka sami laduban neman ilimi. A ciki ke cewa ala la tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani ذكاء وحرص واستبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. ألا لا تنال العلم إلا بستة. Ba za ka sami ilimi ba sai ka haɗa abubuwa guda shida. Sa'umbika an majmu'iha bi bayani, barin baka so a dunkule. Zaka ya zamto ka zamto mutum fatin, almu'minu qayyisun fatin, mutum faɗakakke, mai sauran ganewa, mai sauran wato Rungumar abin da zai amfane shi, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: la yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu, wal yakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. Cewa kar ɗayan ku ya zamto kawai biyari mai sha kiɗa, duk abin da ake yayi shi ma yana ciki. A'a, duk abin da zai tsinta ko zai yi, sai ya zamto ya duba, ya compare and contrast and draw the line of demarcation, amfaninsa da rashin amfaninsa gabanin ka yi. Ba wai kawai dan ana yayin abu kai ba. Zaka ba dole ya zamto ma'ana su shine ka zamto mai ƙoƙari ba, domin ita ƙwaƙwalwa yanda ka ganta nan kamar tantani ne, akan iya janta ta zamto wato ta buɗu, kamar yadda kuma ko tana da kaifi akan iya daƙilar da ita. Zaka'un wa hirs, sai kana da sha'awan abu. Muna ganin yadda yanzu da makarantun haya Islam a nan garin akwai kimanin kusan 30, kuma kowace makaranta ka je za ka same ta cike fal da ɗalibai, saboda shi ilimin abin sha'awa ne, ana son sa kowane. Amma yanzu abin da aka fi sani shine kawai irin abin da Bature ya yi, wanda asalin irin waɗannan social media handles ɗin, bayan shaƙatawa da mutum ya fi tsarance, akwai kuma manufa ta bincike akan asirinka, don ana so a san ko kai waye. Shi yasa kana buɗe first Facebook sai a ce maka, "What is in your mind?" In za ka yi posting shine "What is in your mind?" Me yake cikin zuciyarka? In kai mai kyakkyawan hali ne, sai ka rubuta kyakkyawa. In mai kunci ne, sai ka rubuta kunci. In kana yanda kake haka za ka karanta wa mai duniya kanka. Saboda haka kowa yadda yake haka yake faɗa wa duniya da kansa da kansa. Yau matubular sara'ir, kai kake tona wa kanka sirrin kanka da kanka. Hirs. Amma yanzu kusan za ka iya cewa karatun high Islam ya mutu. Shi ya saka ko da akwai ɗaliban ilimi, ana karanta Bulugul Marami, ana karanta a sulu, amma sai ka ga ɗaliban ilimi suna karanta rubutun Larabci kamar suna tauna kashi. Ba zauƙin Larabcin, ba iya karatun daidai, sai in an taɓa su su ce su ne ‘yan kumaji, ‘yan tamutun sunna. To sunna ba addini ba ilimi, sunna ba ilimi, sunna ba tare da an sha wahala an nemi ilimi ba. Tamannaita an tumsi faqihan munadiran bighairi ana'in wal jununu fununu, falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin talaqaitaha, fal ilmu kayfa yakunu. Kawai kana so rana guda ka zanto kai ma malami dan kana da data ba tare da ka sha wahala ba, bayan kana jin cewa Annabi Musa na cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, haka kawai kaka same shi a banza. Wal jununu fununu, hauka dai kala kala ce, ba san kai taka wace iri bace ba, bai yi wa shi a banza. Falaysa iktisabal mali duna mashaqqatin talaqaitaha, fal ilmu kayfa yakunu. Idan ya zanto cewa dukiya ana samunta sai an sha wahala, ba a samunta sai an sha wahala, to ya kai kake nema zaka samu ilimi ba tare da ka sha wahala ba? Zaka'un wa hisn wastibar, dole ki haƙuri, dole ka jira, dole ka dage, dole ka haddace. Haka kawai ga fata mala, dole ka kiyaye ilimi ba. Yan uwa na almajirai, shi ne abin da aka haddace, shi ne abin da aka kiyaye. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wama yajhadu bi ayatina illa zalimun.
آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Faɗa musu, bal huwa ayatun, ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, waɗanda Allah ya ba da su ga waɗanda a cikin ƙirazan waɗanda aka ba su ilimi, ashe sun haddace kayansu. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba mai musu da ayoyin mu sai azzalimai, inji Allah subhanahu wataala.
To yanzu kai baka so ka kiyaye, baka so ka haddace, baka so ka sha wahala. Kuma abin da ake so kai haƙuri na yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya da haƙuri wajen ƙauracewa sabon Allah subhanahu wata'ala. Wani ya ɗauka cewa shi gaba ɗaya duk ilimin ma zai ɗauka ta hanyar Facebook ne, saboda kowane malami na streaming, wanda kuma idan ka je kana kallon Facebook nan, za ka kalli tsaraici, za ka kalli fitsara, za ka kalli shirme, za a mai da kai wani sakare kullum a cikin daga wannan kalli wannan. Bayan wannan shi karan kansa yawan kallon fitsara ba, kallon fitsara ya sa shakautu ila waki'in su a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala bi anna ilma Allahi nurun wa nuru Allahi la yuhda ko la yu'ta li'asi. Imam Shafi'i ya kai kala gurin Waki Ibn al-Jarrah, yake cewa na ga hadda ta fara tafiya. Imam Shafi'i ba shi da ake cewa baya shiga kasuwa, baya son shiga kasuwa saboda yana tsoron kada ya kiyaye harigidan da yake ji in ya zo wucewa. Nawa ne, nawa kwana, nawa ne wannan, aiwa zai siya, kai ya ka kwastoma, zai koma gida wannan abu ma ya kiyaye shi. Amma wai saboda ya kai kara gurin Waki Ibn Jarrah, yake cewa ya ga haddasa ta fara ja baya, yake cewa saboda na san shi ilimi haske ne wanda Allah baya ba da shi sai baya ba da shi ga wanda yake mai sabon Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. A ƙarshen ayar addai muna dan ana dan sana'a, amma bayan Allah sana'a kaɗai dole sai an yi kuma uwa uba shine wa irshadu ustadin. Dole ilimi sai ka je gaban malami. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Aka ce za a koyar wa manzon Allah alqur'ani, inna sanulqi alayka qawlan saqila, za mu saukar maka da zance mai nauyi. Sai aka ce masa ga yanda za a yi ya koya, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, idan mun karanta shi kai ka biya wanda ake maka. Idan da haka manzon Allah subhanahu wataala ya tusawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ina ya ne ina ya kai, wanda shi Allah ya ce ma gaba ɗaya alƙur'anin kar ya sha wahala, za a tara masa shi mai a zuciyarsa. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila linuthabbita bihi fu'adaka. To amma yanzu wa irshadu ustadin, bayan da ilimi zai samu sai da malami. Abu Hayyan al-Andalusi, marubucin littafin Al-Bahr al-Muhit fi I'rab al-Qur'an, yana yawan cewa yadhunnu al-ghamru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idraki al-ulumi وما يدري الجهول بأن فيها مغامض حيرت أقل الفهيم إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت. Zaka ringa bacewa akan hanya madaidaiciya. Wa taltabisu al-umuru alayka, hatta abubuwa za su ringa rikirkice maka, ƙarshe ka zamto ka bata sama da batan Tomal Hakim. Tomal Hakim, kun san a zamanin da can ai rubutu ba a yi masa wasali, ba a yi masa mai ɗigo kai. Misali, ba a bambanta sun kai kashashe da shin mai ruwa, ba a bambanta tsakanin allikafa da gallikafa, ba a bambanta tsakanin fa da ƙauna kai, ba a bambanta tsakanin ya da ba, ba a bambanta tsakanin nin mai ɗa da ca. Saboda haka akwai hadisi na hadisi Abu Huraira, ruwayan Imam al-Bukhari. Ɗalibin ilimi ba wanda yake alfahari da shi a duniyar nan bayan iyayensa kamar malamansa. Shi ya saka idan ka duba tarihin malamai zaka ga wato kowa ma alfahari yake yi ya ce ana da tarin malamai da yawa.
Amma sai ka samu Allah ya kawo mu zamanin da wato wai wannan abun tawaya ne ka ce wani malaminka. Wani ma wanda ya da malamin sai ya ga idan ya zamto yana ganin ya fara zama akan mambari, malamin ma na zama akan mambari, sai ya ɗauka cewa shikenan sun zamto me, sun zamto ɗaya. Ina gode ma Allah subhanahu wataala, har jami'o dawowa ta da jami'ar musulunci ta Madina, bayan na gama digiri na yi kaza, amma duniya ta shaida ga Malam Dauda wanda suke tare, ban gushe ba ina ɗaukan takalmin Malam Jafar ina wanke masa riga, dan ya rasu ma da rigunansa da a gidana ina da aure na, amma nake wankewa da kaina. Ba kawai ba ne ba, muna neman albarkan ilimin ne. Amma yau a duniyar nan taku babu. Ku tambayi waɗanda suke karatu a hannun malamai, ku kalli yadda ake girmama, amma ake suke girmama juna. Fa jam'uka lil kutubi ma yanfa'u tahduru bil jahli fi majlisin wa ilmuka fil baiti mustawda'u. Alayka bil hifz duna al jam'i fil kutubi, fa inna lil kutubi afatun tufarriquha: الماء يغرقها، والنار تحرقها، والفار يخرقها، واللص يسرقها. Banda wannan akwai zantukan daban-daban, musamman uwa uba na ƙarshe. A wata malam ko tasha ne ake magana a baya, ya kamata a ce ku girma abin da ke faɗa, ba daidai ba ne ba. Rashin girma ilimin kenan. Ɗaya daga ciki, idan Imam Malik yake cewa an zai zauna a majalisa, sai zai fara da abin da zai karantar maganar Allah ne, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda Allah ya ce a zamanin da manzon Allah ke raye: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum. Cewa idan manzon Allah na magana kan daga zance zai iya sa aikin kai kuma yake cewa to a yanzu duk majalisa ke so mu yi musulunci da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi, ya kamata mu yi kanmu me wato gyara, mu ƙara.